Assalamu alaikum. Sunana Nima dai. Wannan dai walau ku ce mata mara kunya, walau ku ce mata 'yar iska. To, ni dai na dai san ni ba 'yar iska ba ce, ni kuma ba mara kunya ba ce. Maganan gaskiya nake faɗa, yanzu kuma ita zan faɗa. Iyayenmu maza da mata, ya kamata ku dinga tausaya mana mu mata. In lokaci ya yi, ku aurar da mu. Yanzu lokaci ne, yanzu mu mata mun shiga wani hali yanzu na buƙatar ɗa namiji. Sai ka ga mace ta cika ta kai ta kawo tana buƙatar ɗa namiji. Ku kuma iyayenmu maza sai ku ce sai mun yi makaranta, mun je university, mun je ina ne, wata ma sai ka ga an kai ta an bar ƙasar nan da ita, a ce ta je ta ci gaba da karatu. To can ma kun san me take yi ne a can? Ba ku sani ba. Gwara in yarinya ta kai ta kawo, gaskiya iyayenmu, gaskiya ku dinga mana aure in dai lokaci ya yi. Saboda yanzu mu mata, in dai mace ta tafi makaranta ta dawo, ta ci abinci kafin ta fita, ta ci abincin safe, ta dawo ta ci abinci, ta kwanta. To wannan kwanciyar da ta yi ba abin da take buƙata irin ɗa namiji. Ba abin da take buƙata irin ɗa namiji. Sai ka ga mace sai ta dawo ta dinga miƙa, tana wannan aikin, tana wannan. Ka ga mace tana abubuwa, tana ganin ita da uwarta ma tana ganin kawai kamar kansu ɗaya. To ba fa abin da mace take buƙata irin wannan ɗa namiji. Yanzu ma fa in gaya muku ma fa iyayenmu fa, akwai wani bura na nan na maza da ake siyarwa. Ana siyarwa a Najeriya, ana siyarwa a ƙasar waje. To mata akwai wanda suke zuwa suke siya. Wata in ba ita ba ta san inda ake siyarwa ba, to za ta ba course mate ɗinta ta siyo mata, kuma sai ta ɓoye a ɗaki ba wanda ya san inda aka ajiye. Kuma in ta buƙaci wannan namiji da ta fita ta je ta nemo, sai ta ɗauko wannan abin nata in ta ci ta ƙoshi. A lokacin da ta buƙaci wannan namijin, sai ta ɗauko wannan abun ta dinga cin kanta da shi. Saboda Allah haka ya dace iyayenmu? Mutum ya siyo abu roba, mace ta dinga cin kanta da shi, ba ta gudun wani abu ya same ta. To gaskiya iyayenmu ya kamata ku dinga lura. In mace ta kai ta kawo, gaskiya a kai ta ɗakin miji. In kuma fa kuka ƙi, to fa gaskiya, gaskiya muna neman buƙata. Gaskiya. Saboda yanzu mata ba abin da suke sha'awa yanzu su ci su ƙoshi. Kawai suna buƙatar namiji ya zo ya ci su. Abin da suke buƙata kenan. To in ka ce ma yarinya ta tafi makaranta, ba ta iskanci ko ba ta wani abu, to a makarantar tana nan da saurayi wanda yake cin ta, yake biya mata buƙata. Tana nan, yana nan kuma ta ajiye shi yana biya mata buƙata, ko ta biya shi ko ya biya ta, zai biya mata buƙata ya ci ta inda yake so. To ba gwara a yi mata aure ba, ta je ɗakin miji ya je ya ci gaba da cin ta? Ai gwara a yi mata aure, ta je ɗakin miji ya je ya ci gaba da cin ta, da a ce wani a waje zai dinga zuwa yana cin ta, kuma ta samu wannan burar robar ta dinga cin kanta. Ai haka bai dace ba iyayenmu. Ba sai yarinya ta je wani makarantar boko, ta yi nisa da makarantar boko ba. In dai ta san addini, ta iya sallah, ta san wankan janaba, ta san haƙƙi, ku yi mata abin da ya dace, ku yi mata aure. Da ku ajiye ta kuna kallon ta tana bin maza, wannan ya ci ta inda ranta shi ke so, wannan ya mata ci mai sauƙi, wannan ya mata mai wahala, har wani ya mata ma gashi nan dai. Gaskiya iyayenmu maza, ina roƙon ku,